Hankalinka yana kallon daidai kuke. Misalin ka ce aje abun nan a can cike su aje shi kusa kusa. Ina son a tsira min shi akan kaza, sai a bashi a aje maka ba yadda ke so ba. To saboda haka nan wannan akwai nau'i haka dai kusan ɗan adam yake. Illa in suka samu horo. Ka sun sabon Allah, sabon manzon Allah, inna lillahi astaghfirullah. Sabon manzon Allah sun samu horo. Ba su canza abin da annabi ya ɗaura su. A raye ko a mace. Amma sun samu horo. Mu nan kan mu ɗauka mana da shi, wallahi horon mu a baki ne. Ɗa'an mu ta baki ce. Ko an ce za a yi, idan baka je ba, ba za a yi shi yadda kake so ba. Sai ka samu akwai gyare-gyare a kai. Ko kuma so ake a yi shi yadda aka ga dama. To shi ne za a lallaɓe ka kakka zo ba sai ka zo ba. Shi ko malam Bahaushe da zara aka faɗi aka tara masa ƙasa, ai wannan abu bai taka kara ya karya ba, ba sai ka zo ba, wannan ya ma za a ce mu me amfanin mu, kuma wallahi in ka je ba ka ganin sai daga ke so. To aka su bar maka kayanka. In ma a karkace ne suke ganin tafiya na tafiya, ku haƙura da ita haka, Allah zai kawo muku gwani. Allah zai kawo muku gwani wanda zai iya tafiya muku da shi yadda ya kamata. Amma kai da kake tafiya da kayanka kana kallon akwai na ƙasa, don haka nan ka yadda duk abin da zai kuma abin da kai ɗin nan mun ga manzonin Allah. Annabi Sulaiman bai zama a gida. Yana da kwamandoji a tsuntsaye, yana da su a zakuna, yana da su a mutane, yana da su a ina ne, amma kullum yana kan aiki. Wanda kai ka ce sai ya kira suna, in ba kiran suna ba ya za a tsuntsaye a san wanda bai zo ba. Wane wane bai amsa ba, ina wane ya fita, ce ya fita. Kuma mutane ba su da niyyar ganewa, musamman dai Hausawa mu ba su da niyyar ganewa. Idan attajiri ne ba da aiki aka gan shi a wurin, sai ka ji ana tsine masa. Ka Allah tsine wannan da ruwan tsiya. Wanda kai tsinan ne. Wallahi ko fenti ya bayar yana zaune a wurin. To kai ko dolo in ka tafi aka ba da ai ma fenti, da wuya ai ma yadda kake son. Da wuya. Ba a maganan kwangi, in ma ba za su ce maka komai ba, to za su yi maka abun yadda suka ga dama. Wallahi yanzu ba mu nuna ba. Sai dai to bana annabi ma kansa fa tare da Larabawa suna da bambancin discipline. Sai da shekara 20 da ɗoriya yana ba su horo kafin su nuna. Duk da haka ana samun masu ‘yan naƙasan, illa dai mu'uzamin su suka zama kowanne ne sai yadda aka ce. Don da ka dubi da annabi ya mutu ba can suka ce a kwance tutan can ba. Za a fita yaƙi tun daga abun da ya auku. Kuma a tunaninsu ga ƙasashe da sun rida. A taƙaice ma ga wani tsagera har ya ebo dawaki ya zube. Rahoto ya zo gashi nan zai shigo Madina. Dama yana haƙe da Madina, sun ebo kamar a ce maka mashuna su sun ebo dawaki sun zube, suna kara kaina, suna daɗa taruwa, ina wani na gari kaza, ina wani na gari kaza, suna ta kiran jama'a zuwa a ƙara haɗuwa a faɗo cikin garin Madina. Suka ce kaga halifa manzon Allah shawara, ka soke wancan yaƙin mu kare Madina tukuna. Shi ina ruwan wanda ya horo horarren gaban annabi ya ce kun san Allah, to wallahi inda za a zo a dinga jan hijabin matan manzon Allah a ci mu da yaƙi duk nan an kashe mu kenan, a waye gari kannuka na figan hijabin matan manzon Allah yaƙi na sai an je shi. Ni zan kwance tutan da annabi kulla da haka faɗa sai an ji. Shikenan suka ce to wannan ba za a canza ba. Kaga kenan ko wata lokaci akwai masu ba da shawarar banza. Don kakka miƙe ka ce kana zaune da mala'iku. Aka tafi sai aka canza wata hanya. Ka san an ce kai kaza ka ƙi, sai a canza ma wata hanya. In wannan ya ƙi sai a turo maka wani mutum.
Sai a nemi wanda za a haɗa ku faɗa. Ka gani, ba mai jin magana, ba mai jin abun da ba mai wane ba zai baya karɓar magana ko an ba kai magana ba. Ka je ka ce kaza, ka ce kaza, ka je kaza. In baka sani ba sai ka je. In kuma Allah ya gane da kai ce kafi kusa da shi. A'a, kai ne bai canza magananka, shi ne kai ne kaga alheri ne kaza ce inda tsautsai kuma ka zo. In Allah fahimtar da shi inda rabon da'awa ta ci gaba ya ƙi karɓar magana. In kuma Allah ya kawo ƙarshen da'awa ya ɗauki magana kuma ji a kifi. Su ma sai suka canza usulubi. Aka ce yanzu to a koma, to yanzu abin da muke so da gaskiya yaƙin nan sai an yi shi, amma a inganta yaƙin. A inganta shi, a amintar da shi. Tunda wannan yaro ne aka sa ɗan shekara 10 shugabanci tsofaffi, yanzu abin da za a cire shi a sa wani dattijo dattijo. Yaro bai san kan yaƙi ba, bai san kan kaza ba. Annabi ya ɗora shi ne, ko zo a sa a canza wannan, ce ba zan canza ba. Yadda annabi ya shirya shi haka za a yi shi. Aka tafi da ya ɗauki wannan hanyar kuma ya kuka gani. Allah ya ba shi nasara. To amma gaskiya shugabanci da wuya. In Allah ya baka irin waɗannan mutane, balle kun haɗu a bariki. Munafuki ko a gida yana da haɗari, balle wanda aka haɗu a bariki. Amma akwai na Allah da nan, kamar yadda aka samu wancan zamanin na Allah, na Allah na nan. Mu dai muna jira sai abin da aka ce. Yadda aka tsara ba mu so kan tsari. A tafiya haka, mu dai Allah ya ba mu nasara. To saboda haka nan duk da haka ba a canza ba. Ai kaga wannan wato cikin su akwai masu ɗan dafin Yahudawa, domin wannan maganar na Yahudawa sun yi da mala'ika kaza, sun yi da Allah kaza, sun yi menene, kada ka tafi kana ce shegu tsinan Allah ya tsine musu. Kai amma fa sun yi rashin mutunci. Labari aka baka, lura da na kusa da kai. Su ba suna magana ne a yanzu da ce shi bai yadda da kaza ba tsakaninsa da Allah. Da wahayin ake a yanzu sai an samu wannan. Inda annabin na nan kuma haka ake tafiya sai an samu mai sukan abin da Allah ya ce. To yanzu tun da baya nan fa ba wahayi, to yanzu sai dai a duba duk abin da shugaba zai tsara a ce a kawo gyara. Wannan an yi kuskure. Ya kamata amfani da kaza, ya kamata a yi kaza. To saboda haka nan aduwwul lana me yake da suna kamar dai yadda kuka gani. Qalu zalika alladhi wannan Jibrilu kenan. Alladhi yanzilu bil harbi wa bil qitali dhalika aduwwuna. Law qultu Mika'il alladhi yanzilu bil qatri war rahmati taba'anaka. Shikenan fa anzalallahu al aya ila qawlihi lil kafirin. Nan ne malamai ke cewa al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Ba bato ya tsaya akan Yahudu ba, tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da Jibrilu. A'a, ma'anan saƙon abun da ke ciki. Sai ainihin mai asali na gaba Jibrilu. Ainihin wa zakara Jibrilu ko zakara Jibrilu wa Mika'il ba'da dhikrihim fi umumil mala'ikati. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi. Sai aka ce Jibril wa Mika'il. Kaga yan an faɗi mala'iku, to sai aka zo aka tantance kuma mala'iku ma irin su wane, irin su wane. Dalilun ala sharafihima, wannan na nuna maka girman Jibrilu can a wurin Allah da girman Mika'il wa ulu maqamihima. To dai wannan shine fa'idodi. Ko iya nan muka tsaya a tafsirin yau, a ce mun fahimci abin da ake nufi, muna son mu saita tafiyar mu, wallahi shi mu. Domin dai tafiyoyin duk da ake haka nan ake tafiya a kase, cin diddigen ka ake, cin diddige. Wannan kada ka ɗauka da wani, har gidanka kana samun mai cin diddigen ka. Mace za ka aure ta dinga cin diddigen ka. Ɗa za ka haifa ƙarshen ta dinga cin diddigen ka.
Ya tafi na ɓata ka inda bai kamata ma ya ɓata ka ba, har wasu ne ma ke tausaya maka. Shi za a kai ka faɗi haka kan baban ca bai ki shi ya faɗi gaskiya ne. Ta ƙarya gaskiyar. Wa'annan su kenan. Yanzu ga sharhul kalimat. Ad-darul akhirah. Al-muradu minha na'imuha. Kaga an ambaci wuri, amma ana nufin abun da ke cikin wurin. Tun da gidan lahira kamar ai kowa sai ya ji. To amma nan yana nufin ainihin da yake ta in kul in kana lakum darul akhirah, wato gidan ni'ima, idan ni'imar lahira ta ku ce. Gidarul akhirah na kowa ne, imma a aljanna wa imma a wuta. To amma wannan addarul akhirah kiran shi haka ni'imanta ake nufi. Wa ma a'adda Allah ta'ala fiha li awliyaihi. Sai kalma khalisatan. Khalisa ma'ana khassa, keɓaɓɓa, la yadkhuluha ahadun siwakum. Fatamannaw al-maut. Eh, tamannaw, ku yi fatan mutuwa, domin dai ba za ku shiga wannan gidan ba sai an mutu. Fi nufusikum wa talabuhu, ku nemi mutuwa bi alsinatikum, ku ce Allah ya kashe ku ku tafi gidanku. Fa inna man kana lahu ad-darul akhirah la khayra lahu fi baqa'ihi fi dunya. Ba alfani ci gaba da zama a nan. Kana da gida a GRA, na me zaka zauna kuna kwana ɗaki da? Tafi GRA. In kuntum sadiqin, ai fi da'wa anna na'imal akhirati khasun lakum, cewar ni'imar lahira ta ku ce, keɓaɓɓiya ce gare ku, la yusharikukum fihi ghayrukum. Kaga nan duk yayin da ka zo kana karanta makirce, kana karanta sharrin Yahudawa, zaka ce Qur'ani a gaishe shi. Dole ka jinjina Qur'ani. Wannan maganan a rubuce haka take a wurin su, su ne da gidan aljanna su kadai. Duk wani wanda ba Yahude ba ba zai je aljanna ba. Duk wani wanda ba bani Isra'ila ba zai je aljanna ba. Hatta ƴan uwansu Turawan da menene gaba ɗaya suka haɗa su kai musu raɗa ɗaya. A ƙarshe ne za ka ce to ya aka yanzu suka ɗinke? Ga wanda ke karance-karance, musulunci ya sa suka ɗinke. Musulunci ne ya fito ya karya wannan matsiya ce, ya jefar da wancan azzalumi. Suka ce ku zo mu haɗe, ku zo mu haɗe, ku zo mu haɗe mu karya musulunci. Bayan mun karya musulunci ma ya wanda za mu yi. Da lokacin da suka ɗinke, da yayin da suka janye sun kashe Annabi Isa, da yayin da suka rubuta kaza, wannan iyayensu suka yanzu a yi sulhu. Yayin da aka yi sulhu, ina nan a rubuce ranar masu karatun gasul fikire sun gan shi. Kawai saboda a karya musulmi ne suka zo suka haɗe. Ko musulmi an ce zo a daga cewa ku bar mu haka, mu ba mulki muke nema ba, mu addini muke so mu yi, ku fita harkar mu. In ko suka zo suka ce za su hana mana addini, to in aka yi aran gama Allah zai taimake mu kansu. Haya ko at-tankir nan ainihin arasun nasi ala hayati. Wannan hayatin at-tankir kun ga suna ne gama gari, suna ne gama gari. Kaga da za a ce kirawo min mutum, kaga duk wanda ka aka ce tashi ana kira yayi, ko ka taso da kanka ka zo, a ko da ke kira min mutum aka ce, ka kowane irin mutum, amma aka ce kira min mutumin can ko kira min mutumin nan, a dole ka tsaya waye, so za a fayyace maka shi. To rayuwar suka ce su dai suna son rayuwa kowace iri ce, ko ta kaskanci ne suna so su rayu, saboda babu gaskiya a lahira. An shi ne halifa yake tambayan wani malami, Allah ya gafarta malam, me isa muke jin tsoron yanzu? Tsoron ya ishe mu, mun kasa yaƙi, mun kasa jihadi irin da. Ya ce kun tara a duniya ne, ba ko kai komai lahira ba, ku mugaye ne, aikin ku duka duniya kuke. Yasa ba kwa so ku tashi daga inda kuka gina ku koma inda ba ku gina ba. Kun riga kun gina duniya, an tara kuɗi, an yi gidaje, an yi abin hawa, an auri mata irin wanda ake so. In an je lahira kowa tsoro ya tsore shi. Amma da a ce duk ayyukan ka lahira kake yi wa, da za ka so ka mutu. At-tankiru fiha li ta'umma kulla hayati, don ta haɗa kowane rayuwa, walau kana zamima.
Kalman yawaddu ma'ana yuhibbu. Alladhina ashraku hum gairu ahlil kitabi, sune wa'inda ba Ahlul kitabi ba, min sa'iril kuffari, sauran arnakun duniya. Bi muzahazihi, mai ƙetar da ai bi mubu'idihi, shekara 1000 bai ne satar da shi min al'azabi, ko yayi dubun ya gama dubun ya tafi gidan azaba. An yu'ammar, yani ta'miruhu alfu sana, da za a bashi shekara 1000, shekara 1000 nan ba za ta hana masa shiga azaba ba in ba imani yayi ba. Sai kalmar li Jibril, ruhul qudus kenan, ana masa kinaya a ruhi mai tsarki. Almuwakkalu bil wahyi, wanda aka jingina masa lamarin kawo saƙonni. To in ba jara'a ba Yahuda ba, a canza ma'aikatan saƙonnin. Ko shugaban ƙasa aka ce ya zaɓi mai watsa labarai, akwai mai iya canzawa? Ba shugaba ba, gwamna, ai har ciyaman ma yana da mai watsa labarai. Ko ƙungiya tana da ga wanda alhakin komai a tambaye shi, shi zai faɗi abun nan. Ba a canza to, amma su suna son a canza gwamnatin Allah, a canza ta. A sake tsarin wannan wanda aka naɗa mai shugaban mai isar da saƙonni ɗin nan, a canza shi a sa wani. A cire Jibrilu a kawo Mika'il. Masu son a canza wannan irin ɗabi'a ko duk wanda za a kawo ba mala'ika ciki. Bil wahayi yatanazzalu bihi ala rasulillahi, yatanazzalu bil wahayi, yana sauka da wahayin bisa jakadan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nazzalahu ala qalbika, ay nazala Jibrilul qur'ana ala qalbi rasulillah. Jibrilu ne ya saukar da alqur'ani akan mai zuciyar manzon Allah, ba kowa a tsakani, kai tsaye annabi ya ji ƙur'ani nan daga Jibrilu, Jibrilu kai tsaye ya karɓi saƙon nan daga Allah. Musaddiqan lima bayna yadayhi, ay alquran musaddiqun lima fil kutubi sabiqa, yana gaskata littafan da suka gabata min na'atir rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Nan ne zaka gano jama'a na kirki, da'awa ta kirki. Duk da'awar da take rusa shugabanni, take rusa magabata malamai, take fata-fata da malamai, ba da'awa ba ce ba. Wa'annan mutane ba Allah suke nufi ba. Malamai suna kuskure don kuskure, amma in sun yi kuskure ba a ce a yi musu terere, ba a ce a zo a ɗaga su gaban jama'a, yau za a zazzage shehuwa ne, gobe za a zazzage shehuwa ne, gata za a zazzage ainihin wane. Tun ana zazzage sai an so kan wanda in aka taɓa shi ba za ka ji daɗi ba. Wanda ma kai musulmi kana son kowane shugaba daga cikin shugabanninku, kana tare da daidai ɗinsa, ba ka tare da kuskurensa. Kuskurensa shi ma bai yarda da shi ba. Saboda kana kaga alƙur'ani da ya zo da yake shi gaskiya ne, bai soki annabawa ba. Duk da annabi shine shugaban annabawan gaba ɗaya, amma cewa ce kada ku fifita ne akan Yunus ɗan Matta. Ku daina fifita annabawa akan annabawa, tare da mukaman su Allah ke fitar da mukaman. Ya riga ya naɗa wane shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza. Su kuma annabawa ba su da hassada irinka. So ce don me za na naɗa wane? Ba ni ba. Don me za na ce oh, su sun son na gaba da su. Suna da ɗan su. Abinda Ubangiji ya faɗa musu shi suke bi. Wal bisharatu bihi, da yin bishara da annabi, wa min at-tauhidi, wal bisharatu bin nabiyyi wa min at-tauhidi wa wujubil islam lillahi, da wajabtin ainihin ba da kai ga Allah azza wa jalla. Wa Mikala, hakanan Mikala akwai naharu. Wannan kalma fi Jibril wa Mika'il lugatu idda, lugogi ne ma'ana masu yawa. Ashharuha Jibrilu, ashharuha Jibrilu, akan ce masa Jabra'il, akan ce masa Jibril bin Nun.
Ainihin ina da lugogi ana karanta shi Jibrilu shine muka fi sani. Wa Jabra'ilu muna jinsa. Wa Jibrilu da nono duk ainihin ana kiran shi haka. Wa Mika'ilu shi kuwa lugoginsa ana karanta wa Mikala. Wa Mika'il ba ja ba a ce ilu ba, Mika'il. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Jibril ma'anan shi Abdullahi da Larabci. Wa Mika'il Ubaidullahi. To wannan kenan. Wa Mikala ainihin wa Mikala, Mikala wa Mika'il malakun min a'azimil mala'ika. Wani mala'ika ne daga manya-manyan mala'iku. Wakila ma'anahu Ubaidullahi, kamar yadda ɗan Abbas ya faɗi can. Wannan kenan, wa'annan su ne kalmomi da abubuwan da ke cikin su a suran. Ma'anar ayati, saƙon da ke dunkule a cikin wa'annan ayoyi. Ma zala siyaqil karim. Wannan siga bata gushe ba fi raddi ala al-yahudi wa ibtali hujajihim al-wahiya. Yin raddi akan Yahudawa da ɓata dalilansu waɗanda suke ruɓaɓɓun dalilai. Fa fil ayatil ula الرابعة والتسعون أمر الله عز وجل وأمر الله تعالى الرسول Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ya ƙula lahum, ya faɗa musu mubahilan iyahu, yana mai titse su, in dai gidan lahira naku ne to ku yi fatan mutuwa. Allah ya halaka ku gaba ɗaya ku je ku shiga aljanna, ku ce amin. Suka ki. In kanat darul akhirah, in dai gidan lahira khalisatan lakum, la yadkhulul jannata ma'akum, ba mai shiga aljanna tare da ku ahadun, wa tamannawul maut. To sai ku yi fatan mutuwa. Litadkhulul janna wa tastarihu min ana'id dunya. Ku huta da wannan neman kuɗi. Kuɗi ko ina a riba. Duk wata ƙasa suna nan suna sayewa, suna ƙaƙulewa, su ƙwace kayan wannan, su sayarwa wancan, su ƙwace wannan. Abin ya ɓace su yi makamai, su sayar da makamai, su samu kuɗi da makamai. A kashe su samu kuɗin, a yi yaƙi su samu kuɗin, ‘yan kasuwa da yaƙi. Duk inda wata fitina take, in dai ta ƙici ta ƙicin ya hanka bibi akwai hannun Yahudu a ciki. Sai dai ba ka iya cewa wane ne, saboda sun iya makircin. Su sarƙa, su yi kwana, su yi walankeluwa, su tura bayan sun karɓi kuɗi. Saboda haka nan ku huta daga wannan wahalar neman kuɗi da kuke yi, ku da kuke da aljanna ku tafi aljanna. Ana idoniya wa makabi wa mukabadatil aishi, da wahalar rayuwa fiha. Fa in lam tatamannaw, idan kuwa ba ku yi fatan mutuwa ba to ƙarya ne kenan. Zahara kadhibukum, gidan aljanna na mai tsoron Allah ne ba naku ba ne ba. Na duk wanda ji tsoron Allah ne. Wa thabata kufurukum, kuma kafircin ku ya tabbata, taurin kanku da Allah ya tabbata. Wa annakum ashabun nari, don haka nan in dai a haka ba ku tuba ba ku ɗan wuta ne. Wa fi'lan ma tamannawul maut, ai kuwa fa ba su yi fatan wannan mutuwan ba. Labari ya tabbata walau tamannawhu lamatu an akhirih. Da sun yi fatan da yanzu babu sauran ba Yahuda duniya. Da an huta. Sai dai galiba ni tun da Allah haka yi duniya ta fitina ce, kila sake ta da wasu. Amma da a ce sun yi fatan duniya illahirin ba Yahudin da bai musulunta ba gaba ɗaya da yanzu babu kututunsa. Su sun san haka ai, suka ƙi yadda. Wa fil ayati kuma ka duba sun sani wai amma a haka ba su yadda ba. Ba mamaki sukan ce ai ko a yanzu addinin musulunci zai nasara. Mu ba ma shakka musulunci zai nasara. To sai ka ce to me isa ba kwa san shi? Me isa kuke haɗa masa makirci? Ce eh, saboda kawai abin da muke so mu cimma abin da za a yi shi a shekara 10 ya kai 50 ba a yi shi ba. Ya ishe mu.
Idan kuka tashi za ku yi gini har abu ya watsu ya tabbata, to an yi ta delaying kenan. A cusa hancin ku nan, a cusa hancin ku can, a tura menene ɗin ku nan. Kusan masu son a yi ginin sai sun ƙare ba ba. To wasu sun ci nasara. Kuma sannan suna kallon mu daga inda shekara ɗaya biyu abu bai yi ba, watsewa ake. Maimakon a tsaya a cije a ci gaba, in ma ba mu ci nasara ba, ‘'ya'yan mu sa ci nasara, idan ba su ci nasara ba, jikokin mu sa ci nasara, tattaɓa kunne sun ci nasara, a dai tanada musu, su kuma waɗanda suke zuwa su daina canzawa. Wannan alƙiblar da aka nufa to a tsaya a kai sai an shiga fa inda ake so a shiga ɗin nan. Ga kayan aiki ana ta baku, ga kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, akwai sauran abubuwa, wannan su ne na iya sani, ku yi amfani da shi. Wasu suna na za su ƙara muku bayani abin da ke ciki, amma bayanin da ya warware wannan ku cire shi, ba bayani ba ne ba. Duk wanda zai zo muku ya ɗora ya ci gaba da karantar da ku, to ka tabbata sai ya gaskata abin da ya wuce. Daga inda ya zo yana warware abin da ya gabata, wannan ba shi ne ba. Dole ce a ka saba, ba abin da aka ɗora mu ne ba kai. Duk wanda zai tunanin gayyara wani abu, canza wani abu, ya kawo nashi, to wannan a cire shi. Wa fil ayati thaniya, a aya ta biyu kuwa, aya ta 95, akhbara ta'ala, Allah ta'ala ya ba mu labari annal Yahuda lan yatamannaw al-maut abadan. Ba su taɓa, ba su yi tunanin mutuwa ba, burin mutuwa ba da dai. Wa zalika bisababi ma qaddamuhu min adh-dhunubi, saboda abun da suke gabatarwa na zunubai, sun kashe 'yan adam, sun ƙwace dukiyar 'yan adam, sun ci riba, sun yi mugunta, sun rusa, sun wance kalar, sun watse, sun tarwatsa. Sun san suka je lahira sun shiga hannu. Wal khataya al'izam, sun yi manya-manyan laifuka. To malam, Yahudawa da suke kirari su ne masu kashe annabawa. Inna qatalna al-Isa ibn Maryama rasulullah. Kirari fa suke, suna cika baki wa duniya. Annabi ma sun kashe, ballantana wani mutum, ballantana wani mai addini, ballantana wani malami a duniya. Annabi ma sun kashe, don haka su su kashe mai addini shi bai komai sauƙi. Wal khataya al-idham, don haka ga ku ba sa son mutuwa. Domin sun san wancan ƙarya ce suka shirya wa kansu. Al'azab al-mujibatu lahum al'azab, mai wajabtan musu da azaba, azaban wuta. Bi annahum mujrimuna, masu zalunci ne, mujrimai ne, zalama, macuta. Wallahu alimun bizzalimin. Saboda ka Allah ya san azzalumai. Ku mutanen duniya nan da zamani masu zuwa suna ce muku ga aljanna, suna sai da aljanna. A me sai da aljanna ya ki mutuwa? Da mutuwa ta same shi a asibiti ya mutu. Kila ƙarshen ta har ƙasar ana aka kai shi. Shi ya ce suna da aljanna, suna raba aljanna. Aljanna ta su ce kai su lamarinsa fa ina cewa in ya ga dama fa in ya kun, in yana son abu ya ce ya qul kun fayakun. In ya ce abu ya zama zama wa yake. To amma ya kasa yi wa kansa magani. Kuma a haka an ci gaba da bin sa. Ana girmama shi, ana neman albarka a gare shi a haka. Wallahu alimun bizzalimin. Wa sayujzihim bi zulmihim. Allah zai saka musu da zaluncin su. Innahu hakimun Allah alimun. Wa fil ayati thalitha, aya ta uku amma ta 96. Yukhbiru Allah ta'ala, Allah na ba mu labari annal Yahuda ahrasan nasi, sun fi dukkan mutane alal hayati son rayuwa, hatta minal mushrikina, har mushrikai su kera bindigogi, su kera bindigogi, su gudu, su haɗa sulke, su haɗa sulkuna, su sa ganuwa, su samu, ba su iya yin faɗa illa min wara'i judu. Sai dai su tafi a duhu a duhu, su jifa su tsere, su jifa su tsere, amma su fito gaba da gaba a sa ɗebi dai kuɗi su bayar, a je a kashe musu gari kaza, a rusa musu wuri kaza, ga kayan aiki, ga menene, in ka kai labari ga kuɗinka. Hatta minal mushrikina allazina yawaddu alwahidu minhum, wanda ɗayan suna buri an ya isha alfasana. Ka haɗa da wanda in zai fita gida sai ya bar wa iyalinsa gida. Musulmi in zai fita gida zai ce wa Allah, Allah ga mata na nan ga 'ya'yana.
In ka karɓi raina a can shikenan, ga suna a hannunka. In ka dawo da ni in ci gaba da gudanar musu abun da ya dace in gudanar musu. Amma musulmi in ya zuba gida sai ya ce wa Allah, ya ce wa Allah, Allah ga mata na nan, ga ‘ya'yana. Ne kuma na tafi inda ka umarce ni. Fa kaifa yatamannaw al-mauta, yatamannawna al-mauta, a ina ba Yahudi zai bore mutuwa? Idan wa kenan wahum ala hadha al-hal, akan wannan hali nasu min al-hirsi ala al-hayati, wa dhalika li ilmihim bi su'i masirihim, saboda sun san makomansu, sun san makomansu azaba ne in hum matu. Dan yanzu yau abin da ke gani zai musulunta sai a ƙarshe, sai ya zo tafiya tukuna ya musulunta. Wanda kuwa idan mutum ya zo mutuwa bai canza rayuwarsa. Kama yukhbiru ta'ala anna al-kafira la yunjihi min al-azab. Kafiri ba wani abu da zai tsira da shi daga azaba tulal umri, na tsawon rai. Komai tsawon rai za a mutu, in an mutu kuma wutan nan za a. Walau asha aksara min alfi sana, ko da ya rayu sama da shekara 1000, rayuwa ba za ta hana a kai shi azaba ba in ba tuba yayi ba. Thumma haddada Allah ta'ala al-yahuda, sannan Allah ya gargaɗi Yahudawa, wa tawa'adahum biqawlihi, yi musu narkon azaba da faɗinsa, wallahu basirun bima ya'malu. Allah fa na kallon abin da suke aikatawa. Wannan basarullahi yana da ba da tsoro, yana da ba da tsoro. Duk abin da mutum ke aikatawa Allah na kallonsa. Allah ya saka wani malami ya wani abu ya wata lamari ta gudana tsakanin malami da ɗalibansa. Wani malami ne ya dinga fifita wani yaro, bini bini ina wani, in an je an dawo ina wani, in an je ce wani je kai kaza, wani je ka kai kaza, wani zo kai kaza. Ɗalibai suka fara cije cije. Wai me yasa a cikin mu ba mutum ne sai wani? Shin ba wani mai ilimi sai wani? Shin babu wani wanda iya sai wani? Malami abun na ya dame shi. Shaiɗan zai shigo masa majalisa. Sai ya zo da kaji. Ya ce wa ɗalibai kowa ya ɗauki kazarsa ya je ya yanka ta a inda ba mai ganinsa. Haba ɗalibai, ko rige-rige aikin malam. Wannan ya ɗauki kazarsa, kila ya tafi gangare, wani ya shiga ƙarƙashin kwata, wani ya tafi ƙarƙashin gadonsa ya yanka, wani ya je ina ya yanka, wani ya shiga kango ya yanka, wani ya gudu nesa ya yanka. Duk aka ba da lokaci, aka gama kawo kaji yankakku. Sai ga ɗalibin nan ya dawo da kazarsa da wuƙarsa. Kallo ya koma sama. Kai me yasa baka yanka naka ba? Ce to ai malam ka sa wani sharaɗin da ba zan iya cika shi ba. Ka ce in yanka inda ba mai gani na. To ni ko duk inda na shiga zan ga Allah na gani na. Mai cin wannan jarrabawar a yau. Son wannan ya kai duk inda ya kai. Wanda ya samu martaban fahimtar sunan Allah Albasiru, ai sunan guda ɗaya mai da mutum waliyin Allah. Kana kasuwa ka san Allah na ganin ka, sana kasuwanci kake. Ma'aikacin gwamnati kana ga duk abin da kake Allah na kallon ka. Malamin makaranta kake, kana kallon Allah na ganin ka. In kai abun arziki Allah na ganin ka, idan kai abun tsiya Allah na ganin ka, kuma kana da imanin zai saka maka. Malam, ina ma za a samu mai cin amana cikin mu? Ba a samu ba. To amma muna karanta sunayen Allah haka suke wucewa, ba mu cin gajiyarsu. Mutum tunani ke zai murɗa kaza, zai iya juya kaza, zai iya fitowa da kaza akan kaza, zai yi menene akan kaza. Ce Allah sarki. Ka haƙura, ba za ka iya ba. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah ke karewa wanda kake so ka kifar, Allah na iya kare shi tunda yana kallo. Min ash-sharri wal fasadi wa sayujzihim bihi. Zai saka musu da abin. Wa fil ayati rabi'a, a aya ta huɗu ta 97, ya amuru ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama, Allah na umurtan manzonsa an yarudda alal yahud qawlahu, ya raddi wa Yahudawa maganganunsu. Law kana al malaku alladhi ya'tika bil wahyi, ba shi suka ce ba, Inda abun a ce mala'ikan da ke zuwa maka da wahayi Mika'ilu ne, la'amanna bika. Abin da yasa kawai ba za mu bi ka ba, Jibrilu ne mutuminka. Walakin lamma kana Jibrilu, tunda Jibrilu ne, fa Jibrilu aduwana. Mu kuma za mu bi maƙiyin mu ba. Li'annahu yanzilu bil azab. Bi qawlihi aine qul man kana, wannan shine raddi ya kace to ka ce musu man kana aduwwan li Jibrila. Malukin duk da yake kiyayya da Jibrilu falyamut gaizan, ya mutu saboda bakin ciki, sai dai ya mutu wa hanakan dai haushi ya kashe shi. Fa inna Jibrila huwa alladhi yanzilu bil Qur'an. Jibrilu dai shi ke saukar da Alqur'ani bi idni rabbih, shi kuma ba shi ya sa kansa ba, da umurnin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, ala qalbi rasulihi, bisa zuciyar manzonsa. Kuma Qur'ani nan duk wata ka'ida da ya kamata a imani da ita su ya cika, musaddiqan ai alquran lima sabaqahu. Kullum alama mutumin kirki a duniya wanda zai tabbatar da abin da ya wuce na gaskiya, ya soke abubuwan da mutane suka ƙara, shine alama mutumin gaskiya, mutumin kirki. To Qur'ani ko haka ya zo da shi, yana gaskatar da abin da ke gaba gare shi, amma an soke shi min al-kutubi. Kuma banda wannan, in an dubi alqur'ani shiriya ce wa hudan ya ta dibi. Domin in ka tsaya tsuran ka saurari alqur'ani zaka ce kai, in dai gaskiya kake nema to gaskiya na alqur'ani. Wa bushra, kuma shi bishara ce, yubashsharu bihi almu'minuna, da ake bishara wa mu'minai da shi, as-salihun. Wa fil ayati al-khamisa, a ayata 5 ta 97, yukhbiru ta'ala anna man yu'adihi azza wa jalla. Allah na ba da labari duk mai ja da shi, mai ƙiyayya da shi, wa yu'adi awliya'ahu, yana ja in ja da waliyansa, masoya Allah, masu taimakon addinin Allah, minal mala'ikati, mala'iku ne, war rusuli, da manzanni, wa bi khassati Jibril, musamman ma dai Jibrilu, fa innahu kafir. Wannan mutum kafiri ne, yana ja in ja da Allah, yana ja in ja da bayin Allah, yana ja in ja da mala'ikun Allah, to wannan mutum kafiri ne. Wallahu aduwwun lahu, Allah maki ne gare shi, wa lisa'iril kafirina, da sauran ma kafirai. Akwai naharu. Fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقول الله تعالى, Allah na magana hadithul qudusi, man ada li waliyan, duk wanda ke ja in ja da waliyina, majibinci na, asalin wali mai taimako. Allah mai iko ya ce masa mai taimaka masa. Ainihin ba don ina buƙatar mai taimakon ba, adali waliyan, wanda ina taimakawa addini na, faqad azantuhu bil harbi, ina sanan masa da yaki, zai yi fada da ni. Kada in zo in ɗoro masa azaba bai sani ba, ina dabdan aiko masa da azaba da ta halaka shi. Kuma babu wani abun da Allah ya fi so irin farilla. Idan an cika farilla ne, to nan ne mutum yana ƙara kusanta ga Allah. In ya kai martaban yana daɗa nafila, yana kusanta, yana daɗa nafila, yana kusanta, har ya kai wata rana ya kai martaban Allah ya zaɓe shi. Sai ya so shi. To lokacin da Allah ya so mutum, za ga duk lamarinsa ya sallah ya canza. Duk abun da za ka ga yi, za ga yana yi ne saboda Allah. Zai zama jinsa saboda Allah, zai zama ganinsa saboda Allah, aikace aikacensa duka saboda Allah. Duk abin da yake gudanarwa na rayuwarsa yana yin sa ne saboda neman yardar Allah. Bai da zaɓin kansa shi, sai yadda Allah yake so. Yadda Allah yake so haka yake ta yi. To wannan kenan ƙarshen hadisi ne haka. Wannan shine saƙonni da ke cikin wa'innan ayoyi guda biyar. Cikin abubuwan da ake fa'idanta, ayoyin ke shiryatarwa da yawa, amma ga a taƙaice ala sabilil misali.
Min hidayatil ayati. Na ɗaya dai sihhatul islam, ingancin musulunci. Saboda musulunci addini ne tabbatacce, dukkan annabawa sun tabbatar da shi. Wa butulanul yahudiyyati, da wargajewan yahudanci, yahudanci ƙarya ce. Wa dhalika li fashalil yahud, saboda watsewan Yahudawa, rushewansu ainihin fil mubahalati bi tamannil maut, na wannan mubahala, ƙalubalanta da aka ƙalubalance su su yi fatan mutuwa suka ƙi. Saboda haka nan in ku da sun yi fata da abin da zai same su ya same su. Wannan ya nuna mana musulunci gaskiya ne. Na biyu, al-mu'minu salihu yufaddilu al-mauta ala al-hayati lima yarjuhu min ar-raha was-sa'adati ba'da al-maut. Ainihin mumini na gaskiya, mumini na ƙwarai, yufaddilu al-mauta, yana fifita mutuwa akan rayuwa. In dai na ƙwarai ne, to yana ga mutuwa ta fi masa rayuwa. Lima yarjuhu, saboda abin da ke fatansa min raha. Ai sa wancan malamin aka ce mai isa muke tsoro, ce mun tara wa duniya ne, mun ɓata lahirar mu. Kuma kullum mutum na son inda ya tara jarinsa, bai san ya bar inda kuɗinsa suke, bai san ya bar inda arzikinsa yake. Inda a ce lahira muke tarawa, da mun daina tsoron mutuwa, da mun shiga mun kai addinin musulunci a ko'ina. Wasa'ada, da rabauta ba dalmau. Ainihin hidaya na biyu, sidqul qur'an fima akhbara bihi an al-yahud min hirsihim ala al-hayati walau kana rakhisatan dhamimatan, idh hadha amrun mushahadun minhum ila al-yawm. Gaskiyantan qur'ani, nana qur'ani yayi gaskiya, kan ce sadaqallahu al-azim. Wato gaskiyantan alqur'ani fima akhbara bihi, cikin abubuwan duk da ibada labari da shi, musamman labari anil yahud min hirsihim, na kuɗayin su alal hayati, sace riba. In ba Yahudiya ba, wa yake kasuwanci da zina? Ya tattaro ‘yan mata yana sayarwa duniya, ya tattaro samari yana halartar da kaza, dukka saboda kawai ya kuɗi. Ya gina gidan zina, wanda zai zina ya zo ga gida, ka ebo duk abin da za ka ebo, kai ya ma tara. Ya tara ‘yan zinan, ya tara mazinatan, ya tara ‘yan luwaɗi, ya tara, kawai shi dai ya samu kuɗi. Shi dai arziki, shi dai arziki, shi dai gyara rayuwarsa, shi dai gyara rayuwarsa, shi dai kuɗi. Ya zama shi fi kowa kuɗi. Saboda haka nan kwaɗayinsu alal hayati. Ku duba fa ainihin kwaɗayin rayuwa, ku dubi me ga Karuna. Ai kaga Karuna duk da ɗan uwan abun nan Karuna, ai kaga ba Yahude ne. Yana tare da Annabi Musa, ɗan uwan Annabi Musa, da yake Annabi Musa yana ci a cire zakka. Addini a cire zakka. A taimakawa talakawa, a yi taimaka kaza, ke kai, ana ce masa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Ka kyautata irin yadda Allah ya buɗa maka, kalli yadda Allah ya buɗa maka. To ka kyautata wa bayan Allah, ishe kai ba Allah ya bani ba. Innama utituhu ala ilmin indi. Wannan dukiya na same ta ne saboda na iya tattali. Akwai economy, economy na ne ya bani. Inda na yi almubazzaranci yadda kuke da ya ƙare. Don haka nan ni a ƙyale ni kawai. Ana ce masa wabti gama ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, ce sam inna ma utitu ala ilmi indi. Ni ba Allah ya bani ba, hikima ta ce. Nan take kuma ya ridda, duk da shi aka yi wahala aka fita daga hannun Fir'auna, aka tsallaka shi ya yi kuɗi. Daga nan kamar dama can Fir'auna ya tare masa wuri ne, a yanzu shi ke so ya zama Fir'auna. To haka halin bai Yahudi ke, akwai kwaɗayin kuɗi. Yasa aka ce in kuɗi in kai Ƙaruna ne, Ƙaruna ba Yahude Ƙaruna. To a yau akwai ƙarunoni da yawa. Ba Yahude ne bai ƙirƙira ciwo saboda ya ciniki kawai. Ya haɗa duniya, ya ba su maƙudan kuɗi, kowanne gari ga taimakon da zai ba su, ya ba su taimakon kaza, su koma su zauna a gida ba lafiya. Kuma a ƙarshe zai ƙirƙiro wata allura, shi kaɗai kuma zai ƙirƙiro ta.
Daga nan sai kamfanoninsa, kaga kuɗinsa za su dawo. Baggani ya baka kuɗi sai ya farke. Sai ya farke. In ma ba kai kanunka kai tsaye ba, akwai wanda za su tatse ka, ka tara kuɗin ka kai musu, su kuma su ɗiba su kai wa Yahudawa. Shi ita amma ba ita. Don haka ya san hanyar tatsan mutane, ya san hanyar da zai bi ya karya kaza don kaza ya tashi, ya rusa kaza don kaza ya tashi. Illa ainihin kuna ganin farashi kaza ya tashi, farashin kaza ya yi kaza, farashin kaza ya yi kaza, duk akan ku ne. Wata musice wanda ya kulla duka, in an je an dawo riba abun, fa'idan abun kaza kaza da ake samu gaba ɗaya daga mu'uzami sama da rabi ya koma aljihun Yahudawa ne. Saboda kana akwai kwaɗayi. Wannan Ƙur'ani ya ce mutanen nan sun fi dukkan mutum a duniya, duk wani arne da ke kwance a duniyan nan sun fi shi son kuɗi, sun fi shi kwaɗayin rayuwa. Kuma in ka duba ɗaya bayan ɗaya duk matsiyatan duniya, ka tambayi masana sosai, kada ka tsaya irin ɗan gajeren ilimi, ka bincika matsiyatan duniya, za ka ta kusan kuɗin in an je an dawo yana hannunsu. Kowa na dan ganin ido yake da shi. Min hirsihim alal haya. Walau kana rakhisan zamima. Idh hadha amrun mushahadun minhum ila al-yawm. Irin da zai gina gida don a dinga zina ana biyan shi. Ya gina gidan barasa a zo a biyan shi. Ya gina gida a ebo samari yan mata da samari su zo su yi rawa tsirara a dinga biyan shi. Duk wanda zai shiga ga kuɗi kaza. Kuɗin nan an je an dawo, an je an dawo. Mai gidan in ka duba Allah dan ganin ido ake bashi. Amma asalin abun ka je ka dawo, ka je ka dawo, fasadi daga Yahudawa ne. Saboda haka nan illa kawai hanya guda ɗaya daga waɗannan mutane mutum riƙe Alƙur'ani. Ya yi shiru da duk wani zaginsa da za a yi. Duk wani ya jangina maka zuwa tashaddudi, kai shiru abunka. Kai shiru abunka. Ka rayu a kai, ka mutu a kai, a tashe ka akan Alƙur'ani. A yi maka kuma shari'a da Alƙur'ani. Na huɗu, adawatullahi ta'ala lil kafirina. Ƙiyayya Allah ga duk wani kafiri. Wannan yana firgitarwa ga mai taurin kai. Allah na ƙin duk mai taurin kai. Walidha wajaba alal mu'mini, da haka ya zama dole akan mu'mini mu'adatu ahlil kufri. Ma'ana ja in ja da kafirai li mu'adatihim lillah, saboda gaban su da Allah. Wa mu'adatullahi ta'ala lahum, kuma Allah ma bai san su. Wannan shine na ga ba za a iya ƙara ba, mu haƙura haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.